Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Karima, na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da tunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है? क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa. Ka damu da wanda ya damu da kai. Haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Ki haƙuri na ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Abba. Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya. Aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata na ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Ranka ji daɗe. Ai sarauta da daɗi.
Gaskiya ne.
Wallahi musamman in aka ce in mai sarautar da 'yan kuɗi a hannunsa.
Wannan maganar taka haka take. Ka san ita sarauta tana son.
Eh wallahi ka duba dai ka gani fa. Mu yi faɗi tashin mu tare, amma kuma yanzu ni kai na fargaba yi maka magana nake.
Ka san sha'anin Ubangiji. Sai ka ga mutum ya tashi bai da komai, sai ya wayi gari kuma ya zamto shine shugaba a guri.
Baka ji aka ce ba a rana ɗaya Allah kan yi bature? A dare ɗaya Allah kan yi bature.
Wannan haka yake.
Allah kyauta.
Amin.
Amu alaikum salam. Eh, barka dai.
Allah ya taimake ka.
Hantsi daga gidan kowa.
Na Mariya, na Mariya. Na Mariya bijimin basarake. Sai kuna waje fada take cika. Allah ya taimake ka. Ai wajen ka na zo nake neman alfarma.
Alfarman me kuma?
Ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Wannan tafiya ta wannan mulki a samu a yi ta da ni. Kuma ranka ya daɗe ka taimaka min. To Allah da Annabi kar a kore ni daga wannan gida na sarauta kamar yadda wancan tsohon mai gari ya yi. Wannan ita ce bukatata.
Ban gaya ma cewa ka fi kowa laifi a wannan abin da aka yi ba a wannan garin?
Ɗan ka daɗe. Amini na ne. Kuma wannan da kake ganin shi duk faɗi tashin da ake yi, duk wani abu da kake so, wannan zai iya kawo maka wajiya mai zafi daga gaban wuta ba tare da kaji wani ɗar ba.
Ai ranka daɗe, ai mu nan da kake gani mu ne ake cewa tauraruwa mai wutsiya a cikin garin nan. Mu ne da kaji ana hantsi, ai ba banza hantsin ta samu ba. Mu a gida ko cewa aka yi je kika gani, kina fitowa mu zaki gani. Mu kuma mu za mu ce to ga abin da zaki.
Na fi so ya zama koma bayan tawa. Saboda na san halinsa, in ta gota tawa to wata ran za ta tadda ta gaba da ni.
Sai ta haye taka. Kana ji na? Abin da nake so da kai, za mu yi tafiyan nan. Za a ɗaga ma sawu. Amma abin da nake so da kai, ina so ka zamto mutum mai sanda, mai tafiya kenan kamar wahainiya.
Saboda gudun saɓani kenan.
Alhamdulillah.
Eh. Ai ranka daɗe kenan.
Na Mariya, na Mariya.
Eh.
Na Mariya ba a je gane ba kenan.
Lalle dai ka a na gane. Na gane, na gane. Tashi za ka fito mana da ruwan alwala. Amma fa na ji daɗin ganin ka.
Yau a jikina nake jin zan tashi da kuɗaɗe a gurin.
Eh, ƙwarai haka yake.
Dama ina neman ka, ina so mu tattauna.
To.
Saboda kaga ya kamata a zo abin nan yana ta matsowa, ko ba haka ba?
Kuma fa 'yan kuɗaɗen nan kai, barin maganar.
Allah tunda akwai maganar da kuke yi. Ku bari mu ƙarasa wannan a bayan ya so sai ku shiga maganganu. In ya so
Dan Allah ka rabu da wannan aba tukunna.
Haba da Allah, rabu da wannan ana maganar kuɗi.
Wa yake magana ta wannan magana tukunna? Ana maganar abu muhimmi, kai kuma ka ɗauko wata magana.
Mu je alkuda.
Ni matsala ta da kai kenan wallahi, wannan duhuhun banza.
Wa?
Yanzu harkar ƙaruwa shine za a zo da wasa a ciki?
Eh, ina jin ka alkudu.
Saurare ni da Allah. Yawwa, yaya abin yake ne?
Abubuwa suna tahowa, kuma kamar yadda na ma wannan magana, kai dai in ka samu, taimake ni in samu.
Eh. Dakata.
Ni dai gaskiya ba za a yi abin nan ba yanzu, ni kawai
Bar ba wannan ma magana ba tukunna.
Ka kawo aje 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 mana, je ka je ka je ka,
wannan je kawai in samu.
Eh, je ka to.
mu maganar kuɗin nan muke yi, je ka, ka dawo an jima. Caca kafi mu caca ne, ni fa sarkin caca ne fa.
Kaga, ina zuwa. Kaga, ka taho min da ɗan snap ɗin nan da Allah.
Je ka, je ka.
Kaji? Ka taho min da anguwar. Illallah.
Kana ji ba?
Eh, wannan ba lallan Laraba aka haife shi ba sai ya yi daudu. Allah.
Na Allah sai yaran Laraba ne, eh, kyakkyawar rana ya fito.
Saboda bai da zuciya.
Kaga wannan al'amari? Wannan yaro fa babu dangin iya babu na baba. A fa hanya muka ya same ni muka daidaita na karɓi kwangilar wannan aiki.
Ta. To, ai baka san wani abu guda ɗaya ba. Kai jama'a. Ni ma yarinyar tunda abin ya fito fili haka, bari in gaya ma gaskiya.
To, to alhamdulillahi.
Ba fa ni da dangin iya ba kuma na baba tsakaninmu.
Alhamdulillahi. Abin da nake so da kai, duk wani al'amari na sha'ani na kuɗi, ka ci in ci.
Yo ai shi yasa aka ce dama wa man taqayyabu abu waya. Waye mutum abinsa ya zo hannunsa.
Alhamdulillahi. Mhm. To na ji daɗi da wannan bayani da kamun. Don haka duk wani kulli da ya zo, in ma ni ban fahimta ba, kai ka fahimta, to ka fahimtar da ni.
Eh. Eh, ni zan fahimta. Eh, zan fahimtar da kai.
Alhamdulillahi, haka nake so.
Eh. Eh, ai ba komai.
Ba daldo, ai wannan, ni na ji daɗin wannan al'amari.
Eh.
Bale, bale,
A ta baba, ka daina dafa ni kawai saboda yanayin garin nan.
wani irin yanayin gari, mu lafiyar mu ras.
To ya za a yi na ba da kuɗi? Ya za a yi na ɗebo kuɗi na bar a yi min abin da aka gada da shi? Haka ake yi. Haba da Allah. Haba di wallahi ba zai yi ba.
Amma fa na ma bayanin kuɗin nan, 50,000 ɗin nan fa abin da ya faru fa kana fa tafiya fa.
Kana tafiya sai ga ƙaramin yaro na nan ya zo ya faɗi yana kuka. Na ce me ya faru? Ya ce ma'aifiyarsa ce tana nan ta yanke jiki ta faɗi a cikin gida. Bala, ga kuɗin a jikina sai in barta ta mutu, na je na kashe wannan 50,000. Ba fa cacan nan ne da kuɗin nan ba. Eh, ba fa cacan ne da kuɗin nan ba. Ga inda ya tafi lalurar.
Wannan ai ba yi ba ne. Ya zan ɗauki kuɗi in bayar? Tsaya tukunna. ₦250,000 na bayar aka gidan nan. Kuma kun je kun yi abin da kuka gana ma, ƙarshe 140,000 ne ya shiga gidan.
To,
Hauka ake. Wallahi kun nemo su.
to wannan to wannan ban san abin da aka yi ba, amma 50,000 dai na san abin da aka kuma matsalar da aka samu da ban gaya ma ba. Amma wancan kuɗi wallahi ban san wanda ya zara ba. Sai dai mu je mu a tantance gaskiya.
Wannan ma yadda girma ne wallahi.
To wani irin yadda girma? Waye ji? Ban daga ni sai kai ɗin.
Kuma za ka ce wai yaro ce ta yanke jiki ta faɗi, ni ma ya kasa yanke jikin faɗi.
Jinya ne fa, jinya tana kan kowa fa. Baka san gigicewar iyali ba.
Yanzu baba, ni a garin nan waye da ni? Ni yanzu to da kake faɗa haka, idan na yanke jikin na faɗi waye zai jiya ta?
Ba za ka yanke ka faɗi ban sha Allah har ai auren nan. Ya kake haka ne bale? Eh?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Gwani.
Na ganka a tafe.
Wallahi tallahi.
To sannu dai.
Wai zuwa ne wajenka game da wata magana.
Alhamdulillah, ai mu muna son zance.
Ina gidan nan da muka siya kwanaki?
Yawwa, gida na miliyan 3 da dubu ɗari biyu da hamsin, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
250. Shi. Malam Gwani, shi yasa na zo wajenka, muna son mu yi magana 'yar sirri da ni da kai. Duk yadda za a yi, ina son a sa min gidan nan a kasuwa a siyar da shi.
Iye, a sa shi a kasuwa a sai da shi?
A sa shi a kasuwa a siyar da shi.
Yawwa, ya maganar takardun gida?
Suna nan lafiya lau, suna wajena.
Kuma nawa farashin gida ya kamata a sayar?
Nawa muka siye shi ne?
3,250,000.
250. To, Malam Gwani, in za a samu ma miliyan 3 ko biyu da wani abu.
Eh, ta yin farko dai a sa.
Duk dai tayin farko dai kawai, duk wanda ka samu tayin farko a sai da shi.
To alhamdulillah.
A sai da shi, sannan ta magana takardu da komai da komai duka yana wajena. Shi yasa na ce bari in zo in fara sanar da kai tukunna.
Alhamdulillah. Bawan Allah, a kamun takardu da daddare in sai da gida da daddare.
To shikenan, in Allah ya yarda.
Haka ake.
Zan zo.
Ne wannan mun sayar da cinikin ai.
Malam Gwani, godiya nake Malam Gwani, godiya nake da Allah ya zama sirri tsakanina da kai.
Magana ta ƙare. Bawan Allah, wannan maganar idda kaga kayi ta ka binne ta.
Shikenan Malam Gwani.
Mun dai za mu samu dan wani abu shi kenan.
Babu damuwa, godiya nake, godiya nake ƙwarai, sai ka ji ni, sai ka ji ni.
Ba komai. Na gode. Ba wani ba wani abu. Na gode.
Na gode.
Bawan Allah, mu yanzu
Salamu alaikum. Malam, haba wannan irin kira, ina can aka kira ni aka ce in zo kiran gaggawa.
Alaikum salam.
Na ce ban sani ba ko samuwa ta yi.
Eh to ai abin ne baba, mun daɗe a nan.
Eh, ba komai, ba komai, lafiya, na gajiya ba, madalla, lafiya lau.
Eh, ina wuni? Ina gajiya? Gidan lafiya? Ya zafin nan?
Madalla, ita ma ta tafi allura.
Allah sarki.
Shine ta waya ta ce ai akwai baki.
Ai ba komai.
To bari in buɗe mana mu shiga ko?
A ba komai, amma a daga nan ma ba matsala.
To, haka ne.
Ai abin da yake tafe da ni. Ai na kawo mai yaron angon, ai shi ne wannan.
Eh,
Eh,
Allah sarki.
barka dai.
dan fito haka eh.
Ah, Balele?
Barka dai. Alkudo.
Kai ne dama?
Wallahi ni ne.
Da Allah miƙe miƙe tsaye da Allah. Yau ai kai ne baban yanzu. Duk girman kurciya in ba ta da gashi, ya ce.
Ya ce, ashe kun san juna.
A masa gida shi ma ɗanmu ne ai.
A!
Dama kai za ka aure ‘yar wayan nan?
Wallahi ni ne na dubo yar yakuwa daidai kwaɗo.
Alhamdulillah.
Kenan.
Kai jama'a, a'a.
Alhamdulillah. A'a. Ni abu ya mun daɗi ne.
Kai!
To.
Baba, ɗan ba mu guri mu ɗan tattauna da shi.
To da kyau.
Mu je mu ɗan tattauna.
To da kyau. Eh, to wannan daidai ne.
Mu je ɗan banza da fuska kamar ɓarin duwawu.
Ku je ku je ku je.
Kana nan kalau.
Wallahi lafiya kalau wallahi.
To ba wannan ba, wani hanzari ba gudu ba.
To,
Kana ji? Balele, yarinya a gidan Baushe da kaiwa ciki. Ina nan garin na samu labari ta haihu.
Me ta haifa?
Namiji.
Na zo ma da magana. Kuma ni na ga kamar ranka a ɓace.
Ba dole rai na yi ɓaci ba. Ai dole rai na yi ɓaci. Kai, ni fa na fa fuskanci ma baban yarinyar nan abokin babana ne. Shi yasa ne haƙuri, na ƙyale komai. Yanzu ina tunanin ma zan ɗauko kuɗin nan in cika.
To,
A je a ba su kawai a wuce wajen.
to kaga haka in kai haka ka mutunta kanka.
Ko ba haka ba?
Haka za a yi, ka je ka samo ka ƙara bai bawan Allah nan duk abin da ka sani mai wucewa ne.
Saboda ni gaskiya da ya zo gabana gani ne kamar zai yi kuka.
To ka gani?
Ta yaƙe yake yin yaƙe.
To. To.
To sai tausayi kama na ce kawai kawai a daina wannan abu na ɗin kawai dai in cika.
To alhamdulillah, kawai a cika a basin, a yi abin nan a wuce wurin.
Ba komai, za a cika baba. Ke kuma ina zaki je don girman Allah?
Na zan tafi?
Yi mana.
Gida zan je.
Da Allah ki koma da Allah.
Goma?
Eh mana.
Ba gani gida zan je gaskiya.
A wallahi ba ki wuce ba.
Kaga, idan ka sake tare ni sai na ma dukan tsiya a nan gurin.
Je ki.
Duk kalan game ɗin da yake taka ba shi ya kamata. Kwana nawa, sati nawa kina tare da wannan gara. Matarazu, ba za ka gane ba, yarinyar nan tun da muka haɗa ta da wannan banzan gayan, 300,000 kaɗai ta samu wani a wajensa.
Wai ni gayan nan anya ma akwai kuɗi yanzu a
Akwai kuɗi Matarazi. Wallahi akwai kuɗi Matarazi. Akwai kuɗi a ƙarƙashinsa. Kawai dai bata iya hannunta ba ne. Wallahi bata iya hannunta ba. Ya zama dole ki canja salo, in kwarkwasa ce ki sake kalarta, in wani taku ne ko wani farfari ne ki canja ki karɓo mana kuɗi.
Gaskiya dai. Gaskiya dai. Gaskiya.
Ba zai yiwu mu haɗa ki da garan gayan nan ba kuma ya zama to wai ba za ki kawo mana kuɗi ba. To me amfanin haɗa ki da shi?
Oh, shi ne.
Oh, oho. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Gara, ni gara ne, kun haɗa baki za ku cutan.
Magana soyayya ka take yi, tana ƙaunar ka wallahi tallahi.
Wannan haka ne, haka ne.
Kwarai kuwa.
Magana soyayya ku muke yi ai.
Wallahi tana son ka.
Shi ne yasa kuka soya ni. To bari ku ji. Kuɗi akwai, amma ba ku isa in ƙara kula ku ba. Kuma kun ci taliyar ƙarshe a gidan nan. Ina da kuɗi wallahi, amma ba za ku ƙara ci ba. Har ku zo kun haɗa baki kuɗin banza. Kai, wai kun ga ibo min karuwai kuna haɗa baki da su suna cuta ta. To ba za ka ƙara ba daga yau. Kuma dole Allah ya kumar gurin nan wallahi. Wallahi tallahi ya kumar gurin nan. Wannan liman ma wallahi ba za ka ƙara ba. Ka hauka wallahi ba za ka ƙare ba. Wallahi kumar gurin nan wallahi. Ko kuma wallahi tallahi wallahi in zuba ma wutan nan wallahi. Ƴaƴan marasa mutunci wallahi tallahi muku hauka wallahi. Duk yayin iska. Har ku haɗo baki da karuwai su zo su cutan to an gama ci. Dan uwarku aure nan. Kuma ni zan zaɓa wannan ƙaton ma zan koma biku wallahi in je in aure ta. Waye ne waye a ba da Allah ko ya ku fito ku ringa.
Salamu alaikum.
Barka dai.
Ina gajiya.
Ka zo kana buga gida ina cikin nishaɗi ka hana ni walwala.
Eh, ya haƙuri. Daga kotu nake.
Ye?
Yawwa.
Kotu waye kuma a kotu?
Gashi.
Ka ban takarda kuma biki ne ko kuma menene?
Daga tribunal court muke. Gidanka shekara ɗaya da siyarwa. Ka ci wata 3, ka'idar tribunal sai ka ci wata 3 kafin a tashe ka. Saboda ka yanzu kaga an ƙara ma wata 3 su biyu wata 6 kenan. Sauran sati ɗaya malam.
Na sai gidan na kuma a ce na sayar waye zo ban kuɗin?
To, mu a haya yake. Tunda ka riga ka sayar ya yi converting ya zama haya. Saboda haka lokaci ya yi. Shi sa aka ce a kawo maka.
Bai fa ban gano wannan abun ba wallahi tallahi ƙarshen ta ma dai aka kawo ba.
Ba ka san tribunal court ba? In kana ja in ja ka duba, ai ka san tribunal su suke kes na gidaje. Sai an jima.
Kai ƙwaran batan kai ba nan aka ce ka ba. Allah wallahi ƙarshen ta ma gidan kara aka sha amma ka zo ka kalli gidana mai kyau ka ce ni na sayar. Ni wallahi ban gane irin wannan masifar ba wallahi. Kai karuwan nan ku fito ku na koje wallahi dan ku fito.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara mata kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata-kata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an Karama ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata na ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a.